Ɗan da ragon watara. Jama'a, kun ga ɗan da ragon watara. Watara.
Tunda har suna shi na da Sule Dawa. A biɗo shi. Aka je aka ce sarki na kiran shi. Sai kuma ya karɓi kira ya iso. Ya zo aka ce mai to ga abin da ke faruwa.
Na'am.
Kuma sarkin musulmi na da ra'ayin wannan Masar ta bar gidan. Ya ce to ba matsala, ina na take? Sai aka nuna mashi inda take.
Shi wanga sarkin musulmi Sa'adu?
A'a.
Wani sarki ciki?
Kakan shi.
To na fahimce ka, ci gaba.
Eh, Hassan ɗan Ma'azu.
Lokacin sarkin musulmi Hassan ɗan Ma'azu.
Hassan ɗan Ma'azu.
Haka ne.
To sai ya ce to a gwada mishi inda kyanwar take, ko kuma inda take zama, ko kuma inda take kwana, ko kuma inda take wata waibuwa. To da aka gwada mishi sai ce to shikenan. Kowa shi ta shi. To cikin ikon Allah da yadda Allah ka san yadda Allah ta fita kowa.
Ta hita kowa.
Sai zan ya hito da wannan kyanwat ga hannun shi. Ya gwada min mai martaba sarkin musulmi ita. Ya ce lalle dawa ka kai dawa.
Lalle dawa ka kai dawa.
Sai ya ba shi wurin zama.
Ta.
Saboda ka san sarakuna na dori na son zarumai. Ba irin yanzu na ba.
Gaskiya ne.
Basarake na dori zai iya ajiye zarumi shi mishi arme, in ya haifu shi mishi suna, shi acci ne shi asha ne.
Wannan gaskiya ne.
Domin ya ajiye shi ne don ko takan taso irin tasu. Shi kuma sai shi kara shi.
Na'am.
To sai Allah ya yi mashi cikawa. Ba a yi naɗi ba.
Na'am.
Allah ya wa Hassan ɗan Ma'azu cikawa. Aka ba Garba na uku. Garba na uku da ya hau sai ya naɗa kakana dawan sarkin musulmi.
Na'am.
Ba a taɓa dawa ba Sokoto in ba gidanmu ba. Kuma har yanzu magana gada nika yi da kai, sarautar dawa ta sarkin musulmi tana nan gidanmu.
Tana nan gidanku. To mu koma kan tambayar da nema dai still.
Na'am.
Cewa akan gaji jiƙaƙƙiyar gaba tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare.
Na'am.
Kai baka yi misali rashin sa'a shigowa cikin irin wannan ba, a ce kila wani baba naku da wani na wani gari sun taɓa haɗuwa harauta, an kai wata arangama har ta haddasa ta kawo ga ɗiya da jikoki, ku ba ku taɓa gadon irin wannan ba, ku gaje ta ba?
Lalle mu ba mu taɓa gado wannan ba saboda shugaba bai ɓangare.
To a bari mu dawo bari mu dawo to kanka.
Kamar yadda ni maka mishi. Masha Allah.
Lokaci shi lokacin tauri in dai na matasa na.
Na'am.
Su kuma lokacin su akan ƙoƙarin kowa ya nuna bajinta ta ya nuna shi a jarumi.
Na'am.
Kai baka samu ƙalubale ga wani matashi ko na wani gari na yankin nan na Sokoto ba wanda ko ƙoƙarin kai ma hari duk lokacin da za a wasa?
Lalle na sami waɗannan ƙalubale.
To su nika son mu yi magana.
Masha Allah.
Wa ya fara kawo ma irin wannan ƙalubale Sokoto?
Attahaƙo.
Attahaƙo ɗan wani gari ne?
Ɗan Zamfara na.
Gusau.
Eh.
Yau jihar Zamfara dai a taƙaice.
Jihar Zamfara.
Wace local government?
Local government ɗin Zamfara.
Ta.
Zamfara local government. Zamfara ke Eh, Anka.
Dan Haƙo yake ko Haƙo? Anka ko?
Eh.
Na'am.
To akwai wata farauta da muke zuwa Dutsen Mai Gaji. Daga shekara sai shekara.
Ta.
Sai zan mun ka haɗu wannan wurin wasan. Sai akan ce to yau mai sha ta sha.
Na'am.
Har an yi an gama.
Ma'ana
Faɗa za a yi har an ma yi an gama.
Da shi da kai.
Eh, a'a ba da ma ni suke faɗan ba. Da wani suke faɗa wanda a can Zamfara. Abubakar ɗan Kwalta. To lokaci ya yi sai muka tashi daga nan Sokoto. Mu 12. Mun ka tsallaka Nijar. Wurin lalurat. To bayan haka nan da rana mun yi rawa. Don abu na wanda ya zan kamar na challenging.
Na challenging ne, gaskiya ne.
Eh, to da rana mun yi rawa sun ga alamomi na cewa akwai nasara. To sai zan kuma sai sun ka ga abokin waɗansu.
Ta.
Cewa shi Abu ɗan Kwaltat. To sai aka yi mishi kiɗi. Sai aka ce sai ya ce to na je na yi kirari. Tunda zaman mai gidana shi ke yi. Saboda mu muna da respect gaskiya. Ɗan taurin na da respect sosai. Kai ce su shigo. Ɗan taurin na da respect. Sai yakan ce in yi kirari.
In sun shigo shigo wanga ɓangare. Wasu na wanga ɓangare. To jama'a, har yanzu dai muna nan cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado, saboda mun ɗan yi wasu baƙi ne kafin mu ci gaba.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku yi sharing, ku yi liking, ba don komai ba an ɗora sabon shiri kowa ya gani ya amfana. Mun yi baƙi lokacin da muka ce to bari mu tsaya mu ɗan kinkimtsa kana ba mu wancan labari kafin ka ci gaba.
Na'am.
To muna son ka bayyana mana waɗanga baƙin da sun ka shigo don misali da ganin su manya ne. Kafin mu kai ga makamai ɗin da aka yi a 'yan tauri ka amfani da su, za mu ɗan fara da wanga shi awwa.
Masha Allah. Wanga shi a Amza. Haliru Amza awo yaro na kuma 'yan gari ga lahiya jibi.
Halliru Amza.
Shi za an ɗa dawan minannata.
Shi addawan minannata.
Insha Allah.
To ni fa na daɗe ina jin suna Amza. Amza biyu na ko guda na?
Eh to ka san kamar irin yadda abubuwa ke tahowa. Ai ka san suna ya taso tun daga annabawa da sahabbai.
Ƙwarai da gaske.
Wani saboda jin daɗin sunan wani annabi ko sunan wani sahabi da shi kai, in ya samu ɗa sai ya sa mai haka nan. To da ya zan shi wancan Amzan mahaɗaci na, shi kuma wanga mahaɗaci na.
Ah, shi ma mahaɗaci na.
Lalle.
La ilaha illallah.
A duk wanda a samna ban zama da shi.
A ba bai kamata ka zauna da sauna ba.
Ban zama da samna ne. Amma duk inda faɗa ya kai, ko ni ka gidan yari, wannan bawa matsala. Amma ba ni zama da samna.
To, Amza kenan.
Eh.
To Ubangiji Allah ya kai mu rana sai a gayyace mu cikin lokaci mu san da abin nan, mu zo mu halarci abin in dai ba a sare-sare wurin.
Insha Allah ko in ba yi.
To, daga nan ga wanga ita ga huska kamar sananna ce.
Na'am.
Eh, dan rusuno kaɗan. Eh, don mutane sun yi ta ganin bidiyoyi ne lokacin nan. Mu sani ba ko ya aji makamai ne wanga shi awwa.
Wanga shi an mazakkir.
Shi an mazakkir.
Insha Allahu mai baƙin gyale. Amma na cikin gari.
Mazakkir mai baƙin gyale. To.
Saboda masu baƙin gyalen sun zambi.
To.
Ka gani akwai wannan ruggar liman. Shi kuma akwai wannan cikin gari.
Eh, to wanga kamar shi aka gani ga bidiyo ai.
To kaga To shi na an na cikin gari.
Shi an na cikin gari gage ko?
A eh.
Eh, da yake ba a faɗin mutum bai faɗin makwanta tai.
Ƙwarai.
Wannan gaskiya ne. Eh. Duk kai ne. To bari mu in ɗan yi magana da kai kaɗan ɗan rusunu mu yi magana. So da yawa akan ganka kana bidiyo musamman irin hatsabiban Sokoto waɗanda suke babban son in kira su da wannan suna. Ka dai san ko su nika nuhi. Sai a ganka ka anshe wayar wane, a ganka ka an ko ba kai na ka bidiyo ka ce ga wayar wane ga hannunka ko ga wani abu na wane ga hannunka. Missa ka ɗauki wannan layi wannan lokaci? Ko har yanzu wannan layin kake?
To, da farko dai wannan lokacin ai wata matsala ta dai aka samu tsakanin ni da wani ɗan iska za a ce. Kamar area boys mai ɗan harkar dai sare-sare ko ƙwace-ƙwacen kaya haka.
Na'am.
To ita dai matsalar kamar ta waya na muka same ta. Na sai ya sare ni kaza kaza irin to dai ban ɗauki abin komi ba lokacin dan bai gabana dai. Sai nika magana cewa to Allah shi ba shi iko shi ba mai gaskiya nasara.
Na'am.
To daga baya dai abubuwan na yayi yawa har yaka magana sai ya kama innata sai ya ƙone gidanmu kaza. To maganar da sai ya kama innata ɗin nan shi na ya zaƙuna ni hannu ta daren nan na kamo shi.
Da kanka ka kama shi?
Na anshi kayayyakin shi da makaman shi da abin hawan shi. Daga baya kuma dai sarauniya kuma wadda kanta ɗin nan an kai abin nan ta yi magana kuma aka ba shi kayan shi abin ya wuce.
Wannan gaskiya ne. To kai a matsayin ɗan tauri ka je mai ko a matsayin ɗan uwa ne ɗan uwa ɗai ɗan jagaliya?
To ga lokacin ruwa biyu ne amma a matsayina na ɗan tauri na tafi.
Na'am.
Saboda mu 'yan tauri kuma yaran basarake mun ga hitina misali gwargwado.
Irin wadda shi bai ma taɓa ganin ta ba.
Mun gani suna su duk gehen siyasa na area boys dai kamfe a kora mutane a ɗan amshi kaya a wuce. To mu kuma mun yi shiga wurare da dama da inda ana samun matsala daji, farauta da sauransu. Ko a tayi wani hanya a gamu da ɓarayi a yi abubuwa. To amma shi ɓarawon gida ɗan wanda dai bai kai ya kawo ba ma dai. Irin gida na dai aka jin tsoron shi. Mu yanzu abubuwan muna ɗan ɗaɗɗagawa irin Nijar, Zamfara da sauransu da inda dai an san damuwa ta.
To mai baƙin gyale wannan gabar ta riga dai ta ƙare yanzu kenan.
Ta wuce ni dai gare ni gaskiya babu ruwana ba hana can in ko mata shi ta an kai ba amma ni dai mamata ta yi magana na in ta batu ne in bashi kaya kuma in yi mi kuma na bai.
Ka bi umarni to yayi daidai za mu dawo kanka wani lokacin da kai ma kana da bayanin da za a yi da kai ya bani. Kamar Kana ba mu labarin wannan artabun da kai da wancan mutumin Anka.
Masha Allah.
Sai an ka ce ka yi kirari, mai gidanka ya ce ka yi kirari.
Eh, sai na je.
To me ya faru wannan lokaci?
To ashe dama an yi filanin na shi in zai yi wannan kirarin ko kuma in an taho za a yi faɗa.
To.
To ka san Bazamfare mutum na da zurfin ciki. Ya kamata a ce ya sanar san da abin da ake ciki. Sai bai sanar san ba. Har sai da abu ya afku. Ina kirari wuta ta ɗauke. Sai an haka man buge-buge. An kai ta sare-sare. To kuma da ya zama na daga nan Sokoto, mun je mu 12. Amma abokanin faɗana babu wanda ya tsaya min.
Waɗanda ka taho tare da su.
Eh.
Da wuta ta yi wuta kowa ya kama gaba ne.
Kowa ko ya kama gaba ne.
An ka bakka kai ɗai.
An ka banni ni ɗai.
To.
Kalla ana buguna ina ramawa, ana buguna ina ramawa. Har yanzu ka san taron yawa.
Ya hi taron ƙarfi.
Ya hi taron ƙarfi.
Sarkin yawa ya hi sarkin ƙarfi, wannan gaskiya ne.
To kuma mu masu tauri gare mu. Faɗuwa ado muka ce mata. Abin da a illa gare mu gudu. Ana faɗa a ce ɗan tauri ya sheƙa. To sanadiyyar haka nan har ni kai kwance. Suna sara na, suna buguna. Amma kuma cikin iya Allah, wallahi babu inda an ka fasa ni. Daga nan aka je asibitin Konni da ni. Sai da ni kwana 3. Ban jin ɗumin mutane, ban ganin su. Sai da an ka sa min oxygen na sheɗa.
Sheɗarka ta kusa ɗaukewa.
Ta ma ɗauke don na leƙo lahira na dawo.
La ilaha illallah.
Don abin da abokan faɗana ka cewa ya bani mun kai shi lahira ya dawo. Don abin da ya sa da bakin nan da an ka wace, da sun koma gida, kowa zai ce wa mata ta gidanku don mun yi kashin kai. Kowa zo zai ce wa mata ta gidanku mun yi kashin kai. Sai Allah ya kawo gayya Zamfara. Sai na zo.
To.
Da na zo daman na ji wannan kirarin ga waya. To da aka yi min kiɗi, ina kirari. Sai ni ce an ce na kwana lahira gidan wani kiri. To kowa kwana lahira ya dawo. To ku tabbatar da ya kai namiji.
Wanga gaskiya ne.
Gaba da gaba sai doki. Ko sannan da gaba da gaba mun kai faɗa da su. Da yake to Allah ya hukumto da haka za a yi kuma haka ɗin nan. Amma dai ni ba gaba da gaba sun kai da ni ba. Duk taron da aka gari sun lallaɓa na sun kai. Cikin 'yan kallo sun ka shige. Shi yasa yanzu haka gobe haka gidan tauri ko nan garkata aka tauri in an kai min kiɗi sai na yamuce hili. Sai na ga kowa da kowa da annan. Sannan in fara kirari. Kuma sannan ga kaset ka san yawo a kai. Na faɗa musu ba su kuma ƙetarawa Adar. Su da Nijar har abada.
Ka faɗa musu wagga sun jiya.
Sosai ko. Su da Nijar har abada.
To.
In sun zo sun zo, in ba su zo ba su zuwa. Gambu nake na rufe Adar. Ƙato sai dai cikin gida kai ƙarya. Amma ba kuma ƙetarawa Adar.
Na gane.
Insha Allahu.
Fansan maza ta kwana gida ko wannan fansa an yahe ta?
Fansa ta kwan gida tun sadda an kai ta.
Ka rama?
Tun na ko rama.
Me faru? Eh, na kan rama.
Tun inda an kai ta. Wanda ni sara yawa gare.
Yo, kahin su kai ka ƙasa.
Kahin in kai ƙasa.
Waɗanda ka baje.
Waɗan ko da ni baje yawa gare su. Eh, na faɗi in don faɗuwa. Amma ni kuma na halaka wasu. Don ni in ce na haɗu ba abin
Faɗuwa ado ce kace ga wasu mamaki, wasu su ji daɗi, wasu su ji haushi.
Eh.
Wannan gaskiya ne.
Kaga wanda an masoyanka, in an ka ce mai ka haɗu bai jin daɗi.
Bai jin daɗi.
Is filin na. Amma in ɗan taurna, mu abin da an haga dan muna ba. Haka nan an haga dan muna. Tashi a koma shirin haɗa a suna ne.
Wato ma mai ɗaukar fansa wanda za a buga ya tashi ya ɗauka fansa ya shi a jarumi.
Sosai ko.
Wannan gaskiya ne.
Saboda in ya tashi, in tambaya gari 100 garai, zai biɗo wasu su ƙara yau su wuce 100.
Ƙwarai da gaske.
Tunda ya san yana da 100n saboda gwagwarmayar da aka yi har ya kai ƙasa.
An kai
Don haka zai ci gaba da nemo wasu wanda sun kai wannan ɗarin.
Na'am.
Kuma yanzu maganar da na kai da kai, faɗan bai mutu ba sai in mun zo lahira.
Me yasa ka ce haka nan? Kai abba ka yahi ba?
A ban yahi wasa ta ga namiji. Bai ba.
A taƙaice yanzu duk inda ka haɗu da kai da Zamfara wannan, in dai suna ba wasu ba.
Ƙwarai.
Akwai shirin magana ɗaukar
Lalle sai mun gamu.
Kuma sai an buga.
Ko walla shi ka ba Sakkwato sallah sai dai ka kowa shi koma sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya taimaki basarake.
Tare da mai haɗi.
Bancin wannan yaron na Zamfara, Abba ka ce wani na haƙo, Abubakar haƙo ko Murtala?
Atta haƙo.
Atta haƙo. Yankin Sokoto akwai wanda ta taɓa haɗa ka da shi haka?
Yankin Sokoto ban da abokin haɗa.
Babu wanda ya taɓa tayawa.
Babu wanda ya taɓa.
Shi dai wannan shi dai na bancin shi duk duniya.
Su ma ba faɗa na na ba.
Faɗan wani shi ya shahe ka.
Faɗan wancan na mai gidan nawa. Ai ka ji na ma bayani tun farko.
Ka yi min bayani. To mu tsaya kan kanka kai.
Na'am.
Akwai wanda ya taɓa taya ka irin haka wanga lamari na tauri wance ya bari ya gwada sa'a te kanka?
Wallahi babu shi.
Babu shi.
Babu shi gidan tauri.
Bari mu diba irin kiɗe-kiɗen da an kai maka, akwai abin da haka yi wanda ya bambanta da na sauran 'yan tauri.
Na'am.
Ɗan tauri na san kiɗin tauri aka yi mai.
Ƙwarai.
To kai kuma ana canza kalangu a yi ma kiɗin Mamman Raba Gardama ɗan Sanyin nan.
Ƙwarai.
Alaƙa ce ta haɗa ka da Mamman Raba Gardama ko kai an sa kiɗin kai da ƙarfi da yaji?
Soyayya ta haɗa ni da shi Mamman ɗan Sanyin nan.
Na'am.
Saboda lokacin ina ƙarami. Duk inda zai shiga gidan dambe zan shiga. Saboda yana so na. Ko da na tashi na tashi haziki. To in an ƙara wasa gidan dambe, mangariba ta yi an kai isha'i ƙarfe 8 za a wasa a Kija. A Kija. Mamman kuma zai zo.
Mamman Raba Gardama.
Eh. To in yana da nawa cikin aljihu ne, sai in ba a yi min kiɗi ba.
In an tashe ka zai zube masu.
Awo zai zube su. Saboda bai da supporting ɗin tauri irina.
Na'am.
Ni kuma ganin haka nan da na ƙwazo da ta hikima sai ni kirari ne. To jin kirarin da ni nashi sai ce ya yi daidai. Don wanga kirarin kirari na na maza. Ranke ranke bai yi ne.
Ranke ranke bai yi ne.
Saboda lokacin Mamman in kana dibin sama ƙullin dambe shi faɗo, Mamman na dambe da kai.
Ƙwarai da gaske.
Sai in bata gama ku ba.
Sai in bata gama ba.
To in kana dibin ƙarhe sama shi narke, in mun ka gamu ina gaba da gaba da kai.
La ilaha illallah.
Sai in bata gama mu ba.
Jama'a masu kallon mu, har yanzu muna cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. To wannan magana da muka ɗauko ta kirarin ya bani, insha Allahu za mu nemi wannan waƙar. Za mu sa muku cikakka da wannan kirari don ku ji tashi hikima da ya yi kan kiɗin ɗan dambe. Na san mu ko ina namu ne, da jarumin dambe, da na tauri, da na su, da na mi. Duk yadda kake namu ne, kuma al'adunmu ne na Hausa su muka ƙoƙari mu haɓaka duniya ta gani mu. Ya bani ita ɗan da tauri da farauta. Kamar yadda ji magabata suna cewa wai kamar wa da ƙane ne ko kuma kamar uwa da uba ne.
Uwa da ɗana.
Eh.
Saboda ka san uwa ka ba ɗa nono.
Wannan gaskiya ne.
To ɗan tauri dole ka je daji ɗiban magani. To dajin nan za ka na ɗiban magani, to akwai wanda a riƙe da dajin. Shi addawa kenan.
Na'am.
Sannan dawa.
Mai wayan nan ka yi hankuri ko ka yi ciki ka yi sata.
Dawa na iya game ɗan tauri 1000 duk shi shiga da su daji wurin farauta. To shi yasa aka ce dawa shi a farauta ita ta haihi tauri.
So da yawa jarumai suna hidda sunansu in dai 'yan tauri ne sun wajen farauta suka hidda sunansu ko? Wasunsu da yawa.
Insha Allah.
Eh.
Insha Allah.
To bari mu yi maganar farautar.
Na'am.
Kun taɓa yin wata ka taɓa yin wata jarumta wurin farauta wadda ba ka mancewa da ita, misali in an kai maganar farauta kana tuna wannan rana?
Insha Allah ina tuna ta.
To wace farauta ce kuma me faru?
Masha Allah. Saboda akwai farautar da dawan sarkin musulmi ya aza. Sai muka je wannan farautar nan Gundumi.
To akwai dawoyi da dama waɗanda ke ji da kansu na son kai. To kaga ko ina kai Hausa sun ce gwani baya son gwani sai dole.
Sai dole wallahi, wannan gaskiya ne.
To sai zan cewa shi naɗa shi ko shekara 3 bai yi saman gadon sarauta ta ba. Amma kuma ya tara wagga jama'a ga farauta.
Haka.
Don haka farautan nan ba za ta yi nama ba. Akwai babban baɗin bambaɗawa. Ya cimma ko ya cimma dawa Lawal. Ya yi mishi ya aza shi, ya aza shi, ya aza shi. Ya cimma dawa ɗan A'i. Ya aza shi, ya aza shi, ya aza shi. Ya cimma dawa Mai Wake. Ya aza shi, ya aza shi. Sai dawa Mai Wake ya ce to yau kam sai dai a koma gida haka nan. Amma babu nama.
Ba a kama nama.
Ba a kama nama.
Na'am.
Sai na kan ce ma dawan sarkin musulmi don duk inda muke ƙafa te ƙafata. Ni ce mai gindin geza ga ta can. Ina ganin wani abu amma kila ban sani ba.